Alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. A kamun mu amsa tambayoyi, akwai wata nukta muhimmiya a cikin ayar ƙarshe da muka karanta, inda Allah ta'ala ya ce wallazina la yajiduna illa juhudahum, da wanda ba sa samun komai sai gwargwadon ikonsu. To waɗansu sun fassara aljuhud da cewa aiki, sai aikinsu, wato ba su da dukiya sai ƙarfi, ƙarfinsu shi suke da shi. Saboda haka ba su da abin da za su bayar na dukiya, amma sai ƙarfinsu a shirye suke su yi abu. To shine daga cikin malaman tafsiri akwai wanda ya fitar da wannan ma'ana, ya ce wannan ishara ce da cewa ɗaya daga cikin hanyoyin samun wato arziki shine ta hanyar aiki. Ba sai da dukiya ake samun dukiya ba, ana samun dukiya ta hanyar aiki. Tun daga shi Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci masu dukiya da suke bayarwa, ya ambaci wanda ba su da dukiyar amma suna da ƙarfi da za su yi aiki su ma su yi sadaka. Kamar yadda aka ruwaito sahabbai suke, idan aka kwadaitar kan ai sadaka, sai ɗayan ya ɗauki igiya ya tafi ya je ya saro kirare ya zo ya sayar don ya zo ya sadakar. Ba zai ce wannan a harka ce ai ta masu kuɗi ba, mu ba mu magana, mu ba da mu ake ba, a'a shi ma zai yi. To kuma in kuka kula, kamar yadda waɗanda suka san ilimin tattalin arziki suka sani cewa a cikin factors of production akwai labor, aiki, abubuwan da suke sa ake samun arziki. Ba kawai dukiya ba, akwai ƙasa, akwai dukiya, sannan akwai aiki, sannan na huɗu da suke cewa shine gwanancewa, wato entrepreneurship, wato basira wajen yadda mutum zai sarrafa tattalin arziki. Kun ga Alkur'ani ya mana ishara ga wannan, nuna muhimmancin aiki wanda zai sanya mu mu zage dantse. In Allah ya baka lafiya, ya baka ƙarfi, to Allah Maɗaukakin sarki ya baka hanyar da zaka iya samun arziki. Sai ka yi amfani da wannan ƙarfi naka domin ka nemi abin da zai amfane ka a duniyarka da lahirarka. Sannan tambayoyi, wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam imani, don Allah malam ina da abokai, amma duk sanda zan yi aikin alheri sai su tsoratar da ni da irin kalmomin talauci, na rasa yadda zan yi da su. Don Allah irin aboki ya kamata na nema, kuma yaya zan gane aboki na gari? Eh to wannan farko ka ce kar su zama shaidanu, shaidan shi yake haka, kar su zo su zamanto waliyan shaidan, su taimaka ma shaidan a kanka. Sannan kuma yana da muhimmanci mutum ya zamanto mai zaɓen abokansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalin aboki na gari da aboki wanda yake mummuna. Aboki na gari ya ce kamar mai riƙe, wato mai ɗauke da turaren miski ne. Idan bai baka miskin ka shafa ba, to ƙanshinsa zai same ka. Shi kuma mummunan aboki kamar mai ziga-zigi ne. Idan wato bai ƙona maka riga ba, to hayaƙin baƙin ƙarfe zai ɓata maka rigarka. Saboda haka ka nemi wanda yake haɗuwa da shi za ta tunatar da kai Allah, za su ƙarfafa ka akan addini, ya zamanto haɗuwar addini ita ce waɗanda inda aka haɗu a kai. Kamar yadda hadisin Abi Huraira ya zo, wanda a cikin huɗuba ma mun yi huɗuba a kansa, wato mutane da suka haɗu saboda Allah, suka haɗu don Allah, kuma suka rabu saboda Allah. To haɗuwa saboda Allah ita ce wanda wato sha'anin addini ya haɗa ku, sha'anin addini ya haɗa ku, ko haɗuwar masallaci, ko haɗuwar majalisi, ko haɗuwar taron wa'azi na shigar da maguzawa addini, ko fita domin a je a taimaka ma waɗanda suke mabukata, zawarawa da marayu. Wanda ya aiki na addini in aka haɗu a kai, to irin wannan aikin shine yake sanya albarkar haɗuwa. To sannan kuma mutum kai ka zamanto kan cewa mai tasiri akan waɗanda kake zaune tare da su, ba su yi tasiri a kanka ba. Wanda duk yake tsaye yake istiqama a farki, to yana ba shi ƙarfin zuciya yadda zai yi tasiri akan wasu ba su su yi tasiri a kansa ba.
Idan na kirki ne sai su tasirantu, sai su canza halinsu, su zamanto kai ne za ka zamanto wato tauraro a gare su. Idan ko ba na kirki ba ne, to tsayawarka da dagewarka akan tafarki zai sa su rabu da kai. Amma lallai mataki na farko, saboda baka sani ba ko za ka samu wannan ƙarfin, shine ka zamanto mai basira wajen zaɓen wanda za ka yi zama da shi da zai zamanto abokin hulɗarka. To sannan wannan ya ce, malam Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, ya cika maka burinka, amin. Tambaya ta akan zakka, kuɗina ya cika nisabin zakka, sai na fitar da zakka ta shekara ɗaya. Sai baffa na ɗan uwan mahaifina, Allah ya ƙara masa lafiya ya biya masa buƙatunsa, amin, ya ƙara min jari akan jari na. Yanzu ga shekara ta zagayo, malam dukka kuɗin zan haɗa in fitar musu zakka ne ko kuma nawan zan fitar wa zakkar? Na san idan shekara ya zagayo sai na san idan shekara ya zagayo sai in fitar da zakkar, sai in fitar da zakka. Idan ya baka, wato ya ƙara maka jari bayan ka fitar da zakka, to idan lokacin fitar da zakka, idan shekara ta zagayo ka zo fitar da zakka, abin da yake shine ka san ka na riba a cikin jarin da ya ƙara maka, za ka haɗa shi da naka kuɗin sai ka fitar masa da zakka. Shi kuma baffanka sai ka sanar da shi ga dukiyarsa, lokacin tashi a shekara ta zagayo, lokacin fitar kyauta ya bashi?
Ƙari ya
Oh, ajin kasuwa kun fahimta. Wato in aka ƙara mutum jari ba bashi aka bashi ba, an ƙara masa ƙarfin jari. A to ai wannan ya zamanto cewa in shekara, in lokacin fitar da zakka ta zagayo, sai ya haɗa wannan kuɗin da aka bashi da wanda yake tare da shi ya fitar musu da zakka. Amma idan bashi ne ya bashi, idan bashi ne ya bashi, to shine kamar yadda na ce, idan shekara lokacin fitar da zakkarsa sai ya lissafin abin da aka samu na riba daga wannan kuɗin da ya bashi. Idan haɗin gwiwa ne kai, in ya bashi ƙirab ne, mudaraba, sai ya yi lissafin abin da yake shine kasan ribarsa shi da yake juya kuɗin, sai ya ƙara akan tasa dukiyar. Shi kuma baffan nasa sai ya ce da wannan ga yanzu dukiyarsa da asalin kuɗin da ya bayar da kasansa na riba, yanzu dukiyarsa ta zama kaza. Don haka idan zai yi, yana so a fitar musu da zakka ne da wajensa, ko kuwa ya zai sa shi a cikin nasa lissafin na zakka don ya fitar da zakka ɗin, saboda ta yi haulinsu ya zamanto daban. Shi lokacin da yake fitar da zakkarsa daban da lokacin da shi yake fitar da tasa zakkar. Na akwai wata tambaya da kace akan zakka ko? Mecece tambayar?
Ya yi addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Amin, amin.
Ya ce malam, shekara 4 na ba wa mahaifina zakka, sai kuma na ji karatu cewa bai halatta ba. To yanzu ina so in fitar da in biya wannan zakkar da na ba mahaifina. To ya zan yi? Daidai kuɗin zan fitar ko kuma zan ƙara?
Wato shekara 4, duk shekara a cikin shekara 4 nan kowace shekara yana ba da zakka, yana ba mahaifinsa.
Yana ba, yana.
Wato wai wani ne ya tambaya ya ce shekara 4 yana ba mahaifinsa daga zakkarsa. To kuma sai ya ji karatu an ce ba a ba ma mahaifi zakka, mahaifi ba a ba shi zakka, wanda yake kuma wannan haka ne. Ya ce to yanzu in ya tashi zai biya wannan zakkar da ya rinka ba mahaifinsa, in ya tashi zai biya ainihin kuɗin da ya ba ma mahaifin ne na zakkar ko ya zai biya? An fahimci tambayar aiko? Haka ne tambayar tasa. A na farko dai kamar yadda muka ambata a cewa duk wanda ciyar da shi ta lizimci mutum to ba zai bashi zakka ba, domin mawadaci ne da tasa wadatar. Saboda haka mahaifi da mahaifiya ba za ka ba su zakkarka ba. Haka zalika matarka ba za ka ba ta zakkarka ba. A sai ta baka, amma kai ba za ka bata ba, saboda ina Alhaji Bello, nata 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 ne, naka kuma naku ne. Nata ne, saboda haka ita za ta iya baka zakka, amma kai ba za ka bata zakka ba, saboda ta wadata da wadatarka.
To saboda haka shi wannan da ya zamanto yana ba ma mahaifinsa zakka, to kun ga wannan zakkar ba ta yi ba. Zai ɗauke ta akan cewa kyauta ce ya ba ma mahaifinsa. Wannan ta zamanto hukuncin kyauta da ya ba ma mahaifinsa, amma haƙƙin Allah yana nan a wuyansa. Saboda haka sai ya lissafin waɗannan kuɗaɗen da ya bashi a shekara 4. To kuma tun da shi kuɗi gaskiya haƙƙin kuɗi, kuɗi mithliyi ne, ma'ana yana da tamka, ba a komawa ya zuwa ga kima sai idan ƙimarsa ta faɗi reras, yadda zai zamanto akwai kamunga a bayyane a kan ƙimar tasa. Amma cikin shekara 4, alal misali, ya ba ma mahaifin 100,000, ba zai ce zai duba a shekara 4 ta wuce 100,000 ƙimarta a dala nawa ce, saboda haka sai ya koma ga kima. A'a, al'asul zai bayar da ainihin 100,000, ita 100,000 zai bayar. Idan aka samu canjin farashi, canjin kimar kuɗi mai yawan gaske, to shi ma wannan ba mutum ne kawai zai yanke ba, sulhu ake yi. To kuma tunda wannan haƙƙin Allah ne, tunda wannan haƙƙin Allah ne, to waye zai ma Allah sulhu da shi? Eh? Alƙali shine zai ma Allah sulhu da shi ko? Wannan sai ai hukuma. Sai ba hukumar zakka ba, fatawa zai yi, fatawa zai yi. Kuma al'aula a cikin irin wannan sai ai kiyasi da matsalar wato fidyatu said, fidiyar naman farauta. Kaga ga wanda ke cikin ihrami in yayi farauta, wannan dabbar farauta dukiyar Allah ce. Aka ce in ana neman kimarta sai a sami yahkumu bihi dawa adilin minkum, a sami adalai kuma faƙihai su hukunci. Saboda haka idan aka sami irin wannan za a koma ya zuwa ga kima, za a yi musalaha, za a yi maslaha, sai a samu hakamaini kamar wannan su hukunci cewa to abin da ya kamata ya zamanto kimar ga abin da zaka bayar. Amma al'asul ainihin abin da yake kansa shi zai bayar. Idan shekarar farko 100,000 ya ba ma mahaifinsa, shekara ta biyu 50,000, shekara ta uku 70,000, shekara ta huɗu 100,000, kaga ya kama 320,000, sai ya tattara ya bayar da ita, ita ce zakka. Ya sauke haƙƙin Allah a kansa. Amin. Amin. To te wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana da alaramma, amin. Dan Allah malam, yaya hukuncin ɗaura agogon gwal ga maza? Allah ya samu gama da duniya lafiya, amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki da zinare, ya ɗauki gwal da siliki, gwal da siliki, ya ce hadhani haramun ala dhukuri ummati hillun li nisa'i li inathiha. Waɗannan guda biyun da gwal da alharir, silk, siliki, haramun ne ga mazan al'ummata, halal ne ga matan. Saboda haka zinare ko a yi agogo da shi, ko a yi a links, ko a yi maɓallin riga shi, ko a zobe da shi, ga namiji bai halatta ba, bai halatta ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su wannan wato na Ahlul kitabi ne a duniya, ku kuma naku ne a lahira. Saboda haka idan mutum yana so ya samu rabon a lahira na wannan zinarin, to kada ya amfani shi. Amma babu laifi a mallake shi. Kama alal misali, kana da agogon gwal, agogo na gwal aka baka, ko kuma ka saya kai kanka, ka saya agogon gwal, ko da ka san hukuncin cewa ba a sawa, amma ka saya, ya halatta ka mallake shi. Mallakarsa ta halatta, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran Sayyidina Umar ya ga wata riga ta siliki, sai ce ya Rasulallah, ba ka sai wannan rigar ba domin ka rinka sanya ta a lokacin idi da lokacin sallar juma'a? Sai ce ai ba wanda zai sanya wannan rigar sai wanda ba shi da rabo a lahira. Sai kuma Sayyidina Umar yana zaune a gida, sai ya ga wannan rigar an kunshe ta, an aiko masa cewa ga ta hadiya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce, ya Rasulallah, bayan abin da ka faɗa kuma ka turo min ita hadiya. Sai ce, ai na baka ba dan ka sa ba. To kun ga wannan ya nuna ana iya mallaka. To shine sai Sayyidina Umar ya tura wani dan uwansa a Makka mushriki, sai ya tura masa matsayin hadiya. To kaga ba a hadiya sai akan abin da zaka iya mallaka. To da zaka iya mallakar agogon zinare in ka ajiye shi domin a alal misali in kuɗin sa ya domin ajiye dukiya, ba ka so ka kashe kuɗi sai kai agogon zinare ka ajiye. To amma sai ka ringa fitan masa da zakka, kuma zakkarsa da nauyin zinaren da ke ciki ne, ba da kima ake ba. Nauyin zinaren shi za ka je ka samu gursumeti ya kan bashi ya gaya maka wannan zinarensa gram kaza ne, to sai ka fitar masa da zakka. Amma ɗaurawa shine haramun, ba za ka sa shi ba, ba za ka yi ado da shi ba. Har gold plating, har wanda ake kamar yadda Khalil ya ce almumawwah, wanda aka je aka lulluɓe shi da gwal, shine gold plating din ai. Asali ba gwal ba ne, ƙarfe ne, amma sai a je a fesa masa gwal. To shi ma duk wannan haramun ne ga namiji ya sanya gwal. In dai gwal ne, in dai gwal ne, ko farin ko white gold ko yellow gold ko 18 karat ko 22 karat gold, bai halatta namiji ya sanya shi ba. Na'am, to shi ma haka necktie, mutum ya sanya a necktie wanda ake ɗaure a wuya, yawanci ta siliki, yawanci masu tsadar, yawanci an yi amfani da ta siliki, bai halatta ba, bai halatta ba. Amma ita ma za ka iya mallakar ta, in ka mallake ta ba za ka sa ba, sai dai za ka iya sayarwa ka ci kuɗin, ko in kyauta aka baka za ka iya sayarwa ka yi amfani da kuɗin ko ka bayar da ita kyauta. Haka zalika shirt ta silk, shi ma yawanci mutane suna wato fitinuwa da sanya shirt ta silk. Allahumma illa a hali ɗaya, shine wanda ya zamanto wato ba zai iya, saboda yana da wata cuta ta fata da ba zai iya sanya wata tufa ba sai tufar silk. To wannan halin larura daban ne, halin larura daban ne. Kamar yadda gwal, idan mutum yana da, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi izini ga wani sahabi da hancinsa ya tsage, yake sanya ƙarfe don ya tare hancin, sai ƙarfen yake ya sanya ma fatarsa take da alaji, wato take tasirantuwa, sai ruwa yake yi wajen. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa izini ya sanya gwal, saboda shi gwal baya wannan tasirin a fatar ɗan adam da jikinsa.